Manzon Allah in aka yi sallah asuba, in ya zauna a gurin baya tashi sai rana ta fito, yana ta zikiri. Kuma ya ce duk mai yin haka ba zai taɓe ba. In an yi sallah asuba shikenan ka zauna. Akwai abu 100 da annabi ya ce kai. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100. Yace in kai haka Allah zai baka lada 100, zai yafe maka zunubi 100, zai ɗaukaka ka daraja 100, sannan a ranar ba wanda ya kai ka sai wanda ya irin wannan ko ya ƙara da abin da ya wuce ka. Sannan ka ce bismillahi, ka ce abin da bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim, kafa uku. Allah zai tsare ka daga sharrin mutum da aljan. Ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, kafa bakwai. Ka ce subhanallahi wa bihamdihi 100, ya ce za a yafe masa zunubinka ko ya kai wa kufan kogi. Ka ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, kafa 100. Ka yi wa annabi salati 100. To me yin haka ya zai taɓe? Kuma ga sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzo Allah ya ce in kai kafa ɗaya da safe ka mutu kafin yamma ka mutu mumini. In kai da yamma ka mutu kafin gari ya waye ka mutu mumini. Kafa ɗaya tak da safe, tak ɗaya da yamma. Icen kace subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, kafa uku da safe uku da yamma, duk zikirin da mutum zai ba zai kamo ka ba. Annabi ya wuce matarsa tana zikiri tun safe, ya ce haka tunda na baki haka kike? Tace eh. Yace bayan rabon mu da ke na yi wani abu kafa uku, in haka auna da nawa uku da ya wuce naki. Saboda ba uku ba ne, uku ne a sura amma bai da iyaka. Kace subhanallahi wa bihamdihi shine zikirin, sai kace adada khalqihi. Subhanallahi wa bihamdihi nan to adadin yawan halittar Allah guda nawa ne? Guda nawa kenan? Ko adadin kajin duniya, adadin zabun duniya, ko adadin dutsen duniya, ko adadin tururuwa, balle khalqin la duka. To subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi. Baka gaji ba kace warida a nafsi. Duk abin da Allah ya yarda da shi to ya shiga adadin wannan. Wa zinata arshihi, nauyin al'arshi. Manzo Allah ya ce in ka ɗau duniyar nan gaba ɗaya ka jefa ta a sama kamar ka jefa taro ne a cikin daji. Sama faɗinta ba za ta ji komai dan an jefa mata duniya ba. To ita ma ta ɗayan ka jefa ta a ta biyu haka ne. Ita ma ta biyun ka jefa a ta uku haka ne, haka je ta bakwai. Ta bakwan gaba ɗayan ka jefa ta akan kursiyu. Kursiyu ba zai ji komai dan an jefa masa saman bakwai ba, saboda bata tsare masa komai ba, saboda faɗin kursiyu. To shi kuma kursiyun in ka jefa shi akan al'arshi kamar ka jefa sisi a daji. To sai ka ce kursiyun nan gwargwadon nauyinsa subhanallahi wa bihamdi. Al'arshi kai. Yaya? Guda nawa kenan? Ba iyaka ko? Malala ba iyaka. Muna yara sai a ce malala gashin tinkiya. To wannan gashin tinkiya har tinkiya ma an wuce ta da gashin ta gaba. Ko tinkiyoyi gaba ɗaya ma malala gashin tinkiyoyi. To gashin tinkiyoyi gaba ɗayansa ma an tattara shi ma wani shashi ne daga cikin biliyoyin halittun Allah. To subhanallahi wa bihamdihi malala gashin tinkiya. Sannan ba a ƙare ba fa, aka ce wa mida da kalimati. Wanda Allah ta'ala ya ce da duk wannan tekun guda bakwai na India da Pacific da Atlantic da Red Sea da Mediterranean Sea da wane ne duk a haɗa su gaba ɗaya a mai da su tawada. Duk bishiyoyin duniyar na a fike su zama alƙalami a fara rubutun kalmomin Allah, sai tawada gaba ɗaya ta ƙare ba rubuta kalmar Allah ba. Alƙalamin duka ya kare ba a gama rubutun kalmar Allah ba. To sai kace subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. Kaga wannan zikirin akwai shan kai da yawa cikin sa. Yasa annabi ya ce matarsa uku na faɗa amma na wuce tuni. Eh, shortcut. Saboda haka zikiri yan uwa yana cin abin da yake ba mutum istiqama. Mu riƙi zikiri, mu riƙi salatin annabi, mu riƙi hailala, mu riƙi istighfari.